Fatima Zara, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. A can ɗakin kuwa, Giɗaɗo ne ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin shigar alfarma. Ita ko Fatima har lokacin bacci take hankali kwance. Ficewa yayi zuwa falon inda ya samu Husna ta zaunar da Giɗaɗo kan kujera domin su ci abinci. Ƙarasawa yayi gurin su ya rungume su duka. Sannan ya ce, "Rigimammuna, ya kuke?" Murmushi Husna ta yi sannan ta ce, "Lafiya lau. Kawai yau an mana horon yunwa." Ta ƙarasa maganar cikin sigar zolaya. Dariya ya yi, ya kama kumatunta sannan ya ja kujera ya zauna ya ce, "Antin taki ne ba lafiya shi yasa." A haukan Husna ta ɗauka laulayi take, don ita zatonta Fatima an jima da jin maza, don haka sai ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya, ya raba lafiya kuma." Dariya kawai ya yi mata ya sa hannu a cikin abincin suka ci da shi. Bayan sun gama ne ya roƙi Husna ta dafa wa Fatima nata abincin. Ba laifi ba ta yi musu ba, ta je ta dafa mashi. Shi kuma zuwa ya yi ya lallaɓi Fatima ta tashi, ya mata wanka, ya je ya ɗauko mata kayanta ta sa, sannan ya janyo hannunta zuwa falon. Tana jin zafi haɗa cinyoyinta, amma hakan take daurewa tana haɗawa don kar Husna ta fahimci komai. Husna gaishe ta tayi gami da mata fatan samun lafiya. Abincin ta ci, sannan ta sake shan magani. Da yake Giɗaɗo bai da aiki ranar, zama cikin su yayi. Ana ta hira, ita dai Fatima zuciyarta ta ƙi yi mata daɗi gami da abin da ta gani jiya. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin nashi. Da sauri ya bi bayanta. Suna shiga ta ce masa, "Hubby, don Allah zoben jiya, a ina ka same shi?" Murmushi ya yi ya ja ta jikin shi suka zauna a kan kujera. Sannan ya ce, "Na maman Giɗaɗo ne. Ranar da za mu rabu da ita ta bani shi." A firgice ta bi shi da ido. Ta ce bakinta na rawa, "Kana nufin ita ta baka shi da kanta?" "Yes," ya bata amsa. Gaba ɗaya firgice masa ta yi tana kuka tana faɗin, "In dai haka ne wallahi ta cutar da ni, ta azabtar da ni, ba zan yafe mata ba." Jijjiga ta yake yana so ta dawo hayyacinta don gani yake ta fita hankalinta ne. "Princess, please tell me, kin san ta ne?" "Na san ta wallahi, na san ta." Sosai batun nata ya ruɗa shi, da sauri ya ce, "Wace ce to? Kuma a ina take?" "Amina ce. Hubby, wallahi Amina ce." Ta yi maganar tana kuka. Rungume ta yayi sosai a jikin shi ya ce, "Meye alaƙar ki da ita?" "Ƙawata ce a makaranta. Zoben nan nawa ne tun muna level 200. Ta nemi da na bata shi. Ina son zoben haka na daure na bata sabida amintar mu." Ta sake rushewa da kuka. Shiru yayi yana nazari. Zuwa can ya ce, "To yanzu a ina za mu ganta?" "Ni ma ban sani ba, sai dai mu gwada neman ta a Facebook don na san sunan da take amfani da shi a da, amma ban sani ba ko ta sauya." Da sauri ya ɗauko wayar shi ya shiga Facebook, ya sa sunan da ta faɗa masa. Ai bayyanar hotonta a kan DP ɗinta sai da hanjin cikin shi ya kaɗa. Dan da ɗauka yake duk zafin first night ɗin ne ya sa Fatima sambatu. Ci gaba yayi da duba profile ɗin nata, inda ya ga wani gurin ta rubuta sunan shi da manyan haruffa inda ta ce, "Looking for you Giɗaɗo." Wani gurin kuma ta sa, "Forgive me Fatima." Wani gurin kuma ta sa, "I miss my son." Daga Giɗaɗon har Fatima kuka suke da suka fahimci ita ma tana neman su. Sai ga Giɗaɗo ya shigo. Da sauri Giɗaɗo ya ɗauke shi, janyo Fatima jikin shi ya sa wayar shi ya ɗauke su hoto. Sosai suka yi kyau a hoton. Yana gama ɗauka sai ya je inda ta ce tana neman sa gurin comment. Sai ya tura hotunan gami da cewa, "Mu ma neman naki muke yi tuntuni," gami da lambar wayar shi. Bayan ya tura ne.
Ya maida hankalinsa kan Fatima da ke ta faman kuka. Tambayar ta yayi abinda ya sa ta kukan. Ina mamakin abinda ya sa Amina zata yadda ɗanta, kuma sannan tafi kowa zaƙewa gurin cewa nawa ne. Wannan abu yafi komai ci min rai. Ta ƙarasa batun cikin kuka. Rungume ta yayi yana ta rarrashin ta. A nata ɓangaren kuwa, tabbas Amina ita ce mahaifiyar Giɗaɗo.
Tana cikin halin baƙin ciki gami da tsangwamar dangin mijinta game da rashin haihuwarta. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Yanzu haka tana ɗauke da hawan jini sabida damuwa. Ta nemi address ɗin su Fatima ta je, sai dai yayan Fatiman ce mata yayi shi ma neman ta yake ya nemi gafararta. Sanda ta ji abin da ya samu Fatima sanadinta, ranar a asibiti ta kwana. Neman Fatima take ruwa a jallo ta nemi gafararta. Kwance take akan cinyar mijinta tana latsa wayarta. Kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin damuwa. My dear, ni ban san damuwarki ba. Kwana biyu ko bacci ba kya yi. In batun su Hajiya ke damunki. Na ga ai yanzu ta kwana biyu bata zo ba fa. Please ki faɗa min damuwarki, dan na gaji da ganin ki haka. Cewar mijinta Ibrahim da ke shafa kanta. Wasu hawaye ne suka biyo fuskar Amina masu zafi. Da ƙyar ta ce, "My love, bakina zai yi wuyar sanar da kai damuwata. Sabida sanar da kai na nufin kawo ƙarshen zamana da kai ne. Sabida zaka tsane ni. Shi yasa ba zan iya sanar da kai ba." Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Hankalin shi ne ya tashi ganin tana kukan. Jan ta jikin shi yayi ya rungume ta yana rarrashin ta gami da furta, "Ba abinda zai raba ni da ke matata. Komai muninsa, ni zan zauna da ke. Ki daina tunanin rabuwar mu please." Murmushin takaici ta yi sannan ta ce, "Ko da kuwa laifin da na yi maka ya kai girman a ce ba budurwa ka aure ni ba." A zabure ta
Ya ture ta daga jikin shi yana furta, "What? Look Amina, ya isa haka. Bana son wasa irin haka please. Kin san ni da zafin kishi. Kar ki sa na aikata abin da ba zai mana daɗi ba ni da ke." Ya faɗi rai a ɓace. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Lallai, ka tanaji takardar da biro kusa, don igiyar aurenka lilo take. Sabida na lura ba za ka rungumi ƙaddarar da ta faɗa wa matarka ba. Zan sanar da kai komai, amma sai ranar da na samu cikakken bayani daga gare su. Jinin jikina." Tana kaiwa nan ta kwanta abinta akan kujerar tana danna wayarta. Ibrahim tsayawa yayi kamar gunki yana kallon ta, don gaba ɗaya ta sa shi a ruɗani. Kamar wasa Amina ta kunna data ta shiga Facebook. "Giɗaɗo Adam Maliya commented on your post." Shine abu na farko da Amina ta ci karo da shi a notification ɗinta. Jikinta ɓari yake, haka hannunta gurin shiga ta ga me ya ce mata. Wayyo Allah na! Hoton shi da na ɗan shi da Fatima ta gani. Gashi kuma ya ce mu ma neman ki muke yi. Wata ƙara ta ƙwala, kawai ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Da gudu Ibrahim ya yi kanta yana kiran sunanta, amma ko alamun numfashi babu a tattare da ita. Da gudu ya ɗauke ta zuwa mota sai asibiti. Nan fa likitoci suka rufu a kanta, duk wani abu da ya dace shi suka yi mata. Cikin hukuncin Allah ta farka. In banda kuka babu abin da take yi. Rungume ta Ibrahim yayi yana rarrashinta, amma fafur ta ƙi ta yi shiru. Daga ƙarshe ma fige kanulan da aka sa mata drip ta yi, su su koma gida. Duk yadda aka so a hana ta tafiya amma fafur ta ƙi amincewa. Dole ta sa Ibrahim ya bi ta suka tafi gidan. Suna zuwa wayarta ta ɗauka da ke ƙasan kafet. Hotunan ta ɗibo tana kuka ta miƙa masa. Ya karɓa yana kallo. Cikin rashin fahimta ta ce, ya ce, "Na ga mata da miji da ɗansu. Me ya faru da su?" Macen ƙawata ce.
Namijin tsohon mijina ne. Yaron kuma ɗana ne ni da shi. Wani zafaffen mari da ya sauka akan fuskarta shi ya katse mata duk abin da ta yi niyyar faɗi. Ibrahim ne ya mare ta, sannan ya sa ƙafa ya kwashe ta ta faɗi ƙasa. Ya bi ta ya sa hannu ya shaƙe mata wuya yana faɗin, "Ni sa'anki ne da zaki dinga faɗa min wa'innan mugayen maganganun? A gidan uban wa ya zama mijinki?" Da ƙyar Amina ta samu ta ƙwace daga shaƙar da ya mata. Ta ingije shi, da gudu ta ɗauki wayarta ta fice daga gidan. Kasancewar motar da suka dawo a ciki bai cire key ba, saboda za a wanke ta. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta faɗa motar. Tana tada ita Ibrahim ya ƙaraso gurin kamar wani tsohon zaki. Ai ko da gudu ta fice daga gidan. Dan mai gadi yana ganin ta shiga mota ya buɗe gate. Sai bayan ta fice ne ya tsinkayo muryar Ibrahim yana faɗin, "Kar ka bar ta ta fita." Ina Amina ai ta jima da hawa titi domin zuwa gidan iyayenta. Da gudu ta faɗa falon gidansu bayan ta yi fakin ɗin motar. Kuka take ga haki da take yi, kai ka ce a ƙafarta ta zo. Da rarrafe ta ƙarasa cikin falon. Mamanta ce ta fito da sauri daga ɗakinta don ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Shi yasa ta fito ganin ko waye. Ganin Amina a halin da take ciki shi ya ɗaga mata hankali. Da sauri ta nufo Aminan tana tambayar ta, "Amina, lafiyan ki kuwa? Me ya same ki? Ina Ibrahim ɗin?" Ta ƙarasa maganar sanda ta rungume ta a jikinta. Rushewa ta yi da wani matsanancin kuka sannan ta ce cikin kuka, "Mama, na shiga uku. Ina cikin matsala. Dama na faɗa miki mama, ba lalle ne asirinmu ya rufu ba. Yau gashi ranar tonon asirin ta zo. Wayyo na shiga uku. Mama, Ibrahim yau na shiga uku mama. Ibrahim kashe ni zai yi. Kashe ni yayi, Allah ne kawai ya taimake ni." Ban gane ba, ki min bayani. Wani asirin ne zai toni yau ki sanar da ni. Mama, batun kwantar da cikin da kika salita shi nake nufi. A labaran maman ta tana saki tana, "Na shiga uku. Yau ni ina zan sa rayuwata. Amina, kina nufin yanzu cikin ya tashi kenan?" Ma cikin ya tashi tun shekaru 3 da suka wuce. Har ma na haifi abin da ke ciki na. Sai dai na yadda ɗan gudun tonuwar asiri na. Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Tsananin mamaki ya hana mamanta magana, illa miƙewa da ta yi ta ja baya ta ja ta suka shige ɗakinta, gudun kar wani ya jiyo su. Kuka Amina take yi, haka ma ita ma uwar kukan take yi, wanda cikin kukan ta ce, "Haba Amina, me yasa kika yi shiru baki sanar da ni damuwarki ba? Me yasa kika zaɓi yarda yaron akan ki kawo min shi ni na raine shi a matsayin tsinto shi muka yi? Me yasa kika aikata wannan rashin imanin? Mama, bana so aurenki ya mutu ne. Bana so wata matsala ta shiga tsakaninki da mahaifina. Shi yasa na zaɓi hakan." Ta yi maganar cikin kuka. "Yanzu a ina kika yadda yaron?" Ki kwantar da hankalinki mama. Yanzu haka yaron yana tare da mahaifinsa tare da ƙawata. Sai dai ban san yadda aka yi har yaron ya samu mahaifinsa ba. Daga haka ta nuno hoton da Giɗaɗo ya tura mata, ta nuna wa maman. Sai a lokacin ta lura da lambar wayar da ya turo. Jikinta ɓari yake kamar mazari. Ta ɗauki wayar mamanta ta sa lambar ta kira. A daidai lokacin Giɗaɗo da Fatima da Giɗaɗo ƙarami sun tafi shopping. Sabida gobe ne birthday ɗin Husna, sun baro ta a gida ana mata gyaran jiki. Don yanzu babu wani kishi mai zafi a tsakaninsu. Wayar shi ce ta fara ringing. Da ya share kamar ba zai ɗauka ba. Can dai ya sauka gefen titi sannan ya ɗauki wayar. "Hello, wa ke magana?" Ya tambaya. Jin muryar shi da Amina ta yi kawai sai ta rushe mishi da kuka. Gaban Giɗaɗo ne ya yi mugun faɗuwa. Don wannan sautin kukan ko a mafarki aka tashe shi zai faɗi wanda yake kukan. Don irin shi take yi a sanda aka tilasta mishi kusantar ta. Rintsa idanu yayi yana sauraron kukan nata wanda ke taɓa masa zuciya. Gashi kuma ta ƙi dainawa, shi kuma ya gaza magana.
Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ya isa haka. Please, bana son kukan. In kuma ba so kike nima na yi ba." Shiru ta yi, amma dai ta kasa magana. Shi ma shirun ya yi. Ga Fatima da ke gefe ta ƙure shi da idanunta. Tana son sanin da wa yake magana. Ci gaba ya yi da magana da cewa, "Kina ina yanzu?" Cikin kuka ta ce, "Ina Abuja. Bana Najeriya ni yanzu haka. But zan yi ƙoƙarin zuwa next week." Jin alamun zai kashe wayar ne ya sa ta yi saurin cewa, "Don Allah kana tare da Fatima da ɗana ne?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ɗanki ko ɗan Fatima? Ki gyara Hausar taki."
Ina tare da su yanzu haka, za mu je unguwa ne. Shiru ta yi ta kasa magana. Don tabbas abin da ya faɗi bai yi ƙarya ba. Jira yake ya ji ta yi magana. Kawai sai ji ya yi ta rushe da kuka tana faɗin, "Ɗan Fatima ne, amma wallahi ni ma ɗana ne." Ta yi maganar cikin shagwaɓa, wacce ta ba Giɗaɗo dariya sosai. Hakan ya tuno masa da zaman shi da ita a asibiti. "To na ji ɗanki ne. Ki bari mu zo Najeriya ɗin, sai yaron ya nuna mana mamansa, kin ji ko?" Yana kaiwa nan ya kashe wayar shi. Haka kawai ya tsinci kanshi cikin nishaɗi. Fatima ko da ke gefe tuni ta cika ta yi fam, don ta gano da wacce yake maganar. Juyowa ya yi yana kallon ta. Uwar hararar da take wurga masa ce ta sa ya rungumo ta gaba ɗaya jikin shi. Yana dariya. Ya kai hannun shi kan mararta yana faɗin, "Wannan ɗan baban ya maida min maminsa mafaɗaciya. Irin wannan kallo da ake jefa min na ƙasan gada fa." Ƙaƙarin ƙwace kanta take yi, shi ko ya ƙi sakinta. Tana buɗe baki za ta yi kuka ya jefa bakin shi cikin nata. Ai ko ji kuke luf ta yi shiru. Sai da ya tabbatar da ko ya sake ta ba za ta sake yin magana ba, sannan ya ƙyale ta. Ai ko kwantar da kanta ta yi jikin seat, shi kuma ya ja suka tafi. Dama Giɗaɗo ƙarami baccin shi a bayan mota yake yi. Haka suka je gurin siyayyar, Fatima bata ce masa komai ba har suka dawo gida. Husna cikin murna ta tarbe su, aka fara buɗe kayayyakin. Sai godiya take yi, don Fatima ta zaɓo mata masu kyau sosai. Giɗaɗo ɗakin shi ya wuce, ya watsa ruwa sannan ya fito. Bayan ya shirya ya nemi guri yana tunani. Ya rasa ta ina zai fara tunanin. Don tabbas yana so ya yi tunani game da abin da ya sa Amina ta yar masa da ɗa. Alhalin ta san ɗan shi ba shege ba ne ba. Yana tsaka da tunanin Fatima ta shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya yi mata, ya san a cike take tab. Don haka ƙirƙiro murmushi ya yi kan ta ƙaraso. Ko da ta ƙaraso, guri ta samu nesa da shi ta zauna. "Uwar biyu na, ya aka yi ne? Na ga an tamke fuska, ko murmushin da ke sanyaya min zuciya yau babu?" Wata uwar harara ta wurga masa, sannan ta fara magana. Kai da ganin yadda take maganar ka san da gaske take yi. "An yi na farko, an yi na biyu. Duka na ɗau na kau da kai. To kar ka kuskura ka yi gangancin na uku. Don wallahi in wancan na bari, wannan zan iya yin komai. Ina nufin komai." Ta maimaita masa. Tana kaiwa nan ta miƙe za ta bar ɗakin. Da sauri ya kamo ta. Duk yadda ya so ta zauna amma ta ƙi zama. Bai takura ta ba sai ta zauna ba, sabida cikin da ke jikinta wanda yake matuƙar so. "Princess, tun ɗazu kin ɗaga hankalina. Kin sauya gaba ɗaya. Don Allah ki min bayanin damuwarki don in kiyaye, please." "Amina ce silar gurɓacewar komai nawa. Karatuna, mutuncina a idon duniya, gatana, uwa uba mahaifiyata, gami da 'yancina da asalina. Dukka waɗannan ta yi nasarar raba ni da su a rana ɗaya. To wallahi bata isa yanzu kuma ta ɗanɗani mijina ba. Matuƙar ka bari son Amina ya raɓi zuciyarka, wallahi ni da kai har abada." Ta yi maganar cikin ɓacin rai.
Shiru Giɗaɗo yayi yana bin ta da ido, don zancen nata sosai ya firgita shi. Ganin ya kasa magana ne ya sa ta ƙwace daga riƙon da yayi mata ta fice daga ɗakin. Shi ko guri ya samu ya zauna yana tunani. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.